A wannan bidiyo namu na yau za ku koyi yadda za ku canza background na hotonku a cikin minti 1. Saboda haka ku kalli bidiyon zuwa ƙarshe. Amma kafin nan ku yi subscribing a channel ɗin domin samun wasu bidiyoyi kamar waɗannan da za su zo muku nan gaba.
To kamar yadda kuka gani a title na bidiyon, za ku koyi yadda za ku cire background na hoto a cikin minti 1. Idan kuna biye da ni tun a baya, akwai wani tutorial da na yi a baya a farko-farkon channel ɗin nan, wanda na koya muku yadda nake koyar da ku yadda za ku editing hoto. To wannan bidiyon zai zama ci gaba da wancan bidiyon ne. To idan kuka kalli wancan bidiyon, in ma kai baƙo ne a channel ɗin nan baka ga wannan bidiyon ba, idan ka taɓa ɓangaren dama ta sama za ga wani rubutu ya fito yanzu, sai ka je ka kalli wannan bidiyon, za ka ga yadda za ka yi downloading ɗin application ɗin da za ka iya cire background. Wato za mu yi amfani da PicsArt ne. Wancan mun yi amfani da wani application da ake kiransa Background Eraser. To wannan kuma a iya cikin PicsArt ɗin da muka yi amfani da shi muka yi editing hoto na biyun wancan, to da shi kawai za mu yi amfani. Saboda haka yanzu idan baka installing ɗinsa ba, ka je ka kalli wancan bidiyon wanda na sa muku a saman, za ku kalli yadda za ku installing ɗin app ɗin, wato PicsArt. Idan kuka installing ɗinsa kuka zo sai ka tafi cikin application ɗin, gashi nan ne yadda ke sama nan, sai ka buɗe shi, wato PicsArt. Sai ka taɓa wajen plus ɗin nan. Idan ya nuno maka nan, sai ka taɓa wajen da aka ce all photos, wato duka hotunan da suke kan wayanka. Sai ka taɓa wajen, sai ka zo ka nemi hoton da za ka cire masa background ɗin. Misali wannan hoton nawa shine nake so na cire masa background. Yayin da ka zo, sai ka zo ƙasa nan yanda aka saka tools, ai ƙasan nan layin nan, sai ka jawo gefen da kaga aka saka aka rubuta cut out, wato nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa cut out, to za ka yi amfani da yatsanka sai ka ja wannan jan layi da kuke gani, sai ka kewaya iya jikinka, iya yanda kake so ka cire. Kun ga kamar iya jikina nan haka nake so na cire. Idan ka gama layin yayi haka, sai ka zo arrow na saman nan ɓangaren hannun dama can sama, sai ka taɓa shi. Za ku ga yana searching. To kun ga yanzu ya cire min background ɗin cikin sakanni ma bai ma kai minti 1 ba. In kana so ka tabbatar cewa background ɗin ya cire ne ko bai cire ba, ka zo ƙasan nan wajen wannan alaman eye ɗin, sai ka taɓa shi. To za ku ga akwai gurin da bai fita sosai ba, kamar nan gurin kun ga bai fita sosai ba, ya fara shiga jikina. To yanda za ka yi ka dawo da wajen shine ka taɓa wannan alaman ɗan kaman alƙalamin nan na gefen hannun hagu ta ƙasan nan, sai ka taɓa shi, sai ka jawo kusa, sai ka taɓa nan ɗin, sai ka dawo da yanda kake so ka dawo da shi. Shikenan idan ka gama sai ka danna save. Shikenan yanzu ka canza background a hotonka, za ka iya saka duk wani abun da kake so a hoton. Misali bari mu gwada canza background ɗin mu sa wani abu daban. Ka zo wajen draw, sai ka taɓa drawing, sai ka zo nan layer, sai ka dawo da shi, sai ka yi adding hoto. To wannan shine yanda za ka canza background a hotonka. Kun ga mun cire background ɗin yayi daidai yanda ake so.
To da fatan da ku iya cire background ɗin hotonku nan gaba cikin ƙanƙanin lokaci. Domin in kun ji daɗin wannan bidiyo ku yi subscribing. Sannan kuna son in koya muku yadda na yi wannan hoton, sai ku min comment a ƙasa.